Auro ta, wannan Shawan tun da ya auro ta, ƙofarsa kullum idan zai zo ta yi kwalliya, ta yi komai, sai dai ya same ta a ƙofa. Yana zuwa a bakin ƙofa zai same tana sanda zuwa, ta buɗe, ta karɓa kayansa, ya je ya yi wanka, ta kawo shi, zo ta aje, tana zaune tana kallon shi yana cin abinci. Ta yi murmushi, ta yi waye, tana ta kallon shi. Sai ya yi tukunna, ta zuba ruwa ta bashi, ta zuba kunu ta bashi, shi just there tana kallon shi. Bayan ya yi wannan, wata rana, kun san maza idan abu ya musu daɗi, wata rana haka suke ba da labari da kansu. Sai ce, "Kai, wannan mata Allah ya mata albarka. Ni dai kam ana labarin mata kam, amma wannan mata Allah." Shi abokin shi bakin ciki da haushi ya dame shi, don ya san gidan shi banda yaƙi ba abin da ake a wurin yaƙi. Sai wata rana sai ya ce masa, "Ƙarya take yi, irin matan Maidugurin nan ne masu shegen asiri, ƙarya ne. Ka san abin da za ka yi? Ka sharara mata mari. In ta zo tana maka wannan sandar zuwa, ka sharara mata mari." Ya ɗauke ta da mari, ciao! Sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta tsugunna ta ce, "Tabbas na ɓata maka rai, amma dan Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri ka yafe ni, dan Allah na roƙe ka ka yafe ni." Wannan sai ta sake cewa, "Amma idan mari na zai sake sa maka farin ciki, ka yi haƙuri ka rama in ka sake." Sai ta juya, sai sake ɗauke ta da mari. Sai ta ce, "Allah ya huci zuciyanka, na tabbatar da ranka ya ɓaci." Ta koma ta ta birkice, ta sake make up, ta zo ta kama shi, ta kai shi a Najeriya mun nan, ta kai shi yayi wanka. Dole ku yi dariya, ba za ku iya bayi haka ne. Ta kai shi ya je yi wanka, ya dawo, abin duniya ya fara zabin shi. Yana faɗa ya ce ya shiga bayan gida ya sha kuka. Ya ce, "To me tambu wannan mutum?" Ta yi daga tsitsine ma abokin. Ta zo ta entertaining ɗin shi, ta yi komi, ba ta yi komai ba. Da daddare tana ta ba shi haƙuri. Ya ƙudura a ran shi. Wata rana aboki bayan kwana uku huɗu sai ya zo gulma, ya zo ya gaya ake ciki. Da ya ji shi ne yana zuwa, da ya ɗauke shi da mari kawai, ya sake ɗauke shi da mari kawai, ya ce, "Na rama mata, magulmacin banza, magulmacin wofi." Ya kore shi, ya ce, "Daga yau sai yau ba ni ba kai." Kun ga ɗaya ya nuna miki cewa da gaske take yi, farin cikin mijinta shine a gabanta. Bata ma tunani ba in mijin nan zai mare ta, to tabbas ta masa wani abun bacin rai. Mata ta biyu ita ne wata matan soja da ya aure ta, ya a sake mata guda nawa? Guda tara. Tara. Yana da duka, yana da zagi. Ai duk matan da kika bari ana dukan ki kaman jaka, wawiya ce ke. Dole ki nema strategy da zaki tsayar da wannan. Dole ki nema strategy da zaki tsayar da wannan. Har a gaya miki magana ki zo. Wallahi billahi, malam ya taimake ki da ya kawo ayi wannan lectures din. Taimako ya miki gagaruma a zo ayi wannan lectures din, ba don komai ba saboda mata su gyara. Yarinyar nan yana auren mai shekara 30, mai shekara nawa yana auren su. Sai aure wannan yarinyar mai shekara 16. Bayan wani lokaci, don kowa ya riga ya gama sa rai dama ita ma ba za ta zauna ba, sai na ganta har da yara huɗu. Da yara nawa? Huɗu. Na tafi makarantanta, don dole in shiga class ɗinta. Na dawo na samu wuri na zauna, ina tambayanta, "Yaya kika yi kika zauna a wannan auren har to this level?" Ta yi dariya tana sun koyar da kai. Na ce mata, "Dan Allah da gaske nake, ina so in ji wannan darasi, ya kika yi kika zauna to this level a wannan auren?" Sai ta ce mun, "Malama, a ranar farkon da zai gwada duka na, ya ciro belt, sai ce min, 'Dan abu kazan ubanki.' Ta ce sai ta yi ƙasa tana kuka da hawaye. Ta ce, 'Idan zagin mahaifina zai faranta maka, ka zage shi, kai ne farin ciki na. Yanzu dan Allah, idan har ina zaune da kai, ni ba na gidan mahaifina, idan za ka zage mahaifina ya faranta maka rai, ka zage shi daga safe har dare. In dai za ka hankalinka zai kwanta, ka zage shi daga safe har dare. Dan Allah, amma ka yi haƙuri, ina Allah ya huci ranka." Tana faɗan haka sai ya ji wani abu ya soke shi, sai ya ji kamar fa bai daidai ba. A ranar ya fara sanin cewa zagin iyaye akwai matsala. Sai ya samu nutsuwa. Ta masa magana, ta masa magana, ta masa magana, sai kama ta daga ƙasan, sai ya ɗaga ta, ya sa belt ɗin shi, sai ta fita. Ta ce min, "Malama, ina rubuta ki, rubuta ki aje." Tun ranar har yau bai sake kamanta duka na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda ya zage uban wani ya zage wa? Uban wa ya zaga? So ba ubanta ya zaga ba, in ya zage ubanta ya zage ubansa. Haka ne ko? Ita dai auren ta ya zauna kuma ya zauna. Ni dai ba ubana ka zaga ba, sai dai ubanka. Eh, kina haka da baki.
Ki masa haka, eh, ki wani abu haka nan ana yi.